السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الجارح يفتدي بالقول. Babin da ya zo na bayani in an jimma mutum ciwo za a yi kisashi, za a rama, sai a ce a'a, ba za a rama ba, za a biya kuɗi maimakon ramuwa ɗin. Maimakon an ji masa ciwo, abin da yake hakkin shari'a shine a rama, yana da hakkin ya rama. To sai aka ce mishi za mu karanta hadisin, shine zai fassara mana wannan ma'ana aljarih yaftadi bil qawd, wanda aka jimma nasa ciwo sai aka zo ya ce shi ma yana son a yi ramuwa a rama. To waɗanda suke za a rama kansu ɗin sai ce a'a, to za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Sallallahu alaihi wasallam. Za a ga kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda yake tafiyar da al'amurra, ba nuna ƙarfi, ba nuna abin nan, insha Allah. To gaban muna cikin Madina kenan, manzon Allah ya aika wani ya je ya karbo sadaka, zakka. To wanda ya je karbo zakka din, sai aka samu saɓani tsakanin shi da waɗanda za su bayar din. Shi mai neman zakka din sai jimma wani ciwo, sai aka zo aka fada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga wanda ka aiko ya jimma mutum mai ciwo, za mu rama. An fahimta? قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبا جهم بن حذيفة مصدقا. منذ الله يأيكي شيء كرو زكا متاني صدقة. فلاجه رجل في صدقته, sai wani mutum lajahu ya yi jayayya da shi, sai aka samu saɓani tsakaninsu. Fadarabahu Abu Jahamin fashajjahu, sai Abu Jahamin da manzon Allah ya aike shi zai ya tattaro zakka din, sai ya bugi mai shi, fashajjahu, sai masa rotse. Fa'atawu annabiyya sallallahu alaihi wasallama faqalu alqawd, sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce ga wanda ka aiko ya zo yayi ma dan uwan mu rotse, mu kuma ramuwa muke so ya rasulullah. Faqala annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lakum kaza wa kaza, za a biya ku, za a ba ku kaza da kaza, kun yadda? Falam yarda, suka ce a'a, ba mu yadda ba. Faqala lakum kaza wa kaza, sai manzo Allah ya ƙara musu, za a ba ku kaza da kaza. Faradu, suka ce mun yadda yanzu. Sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni khatibun ala an-nasi wa mukhbiruhum bi ridakum. Sai manzo Allah ce zan tara jama'a yi musu kutuba, in ba su labarin yarjejeniyar da muka yi da ku, kuka yadda? Qalu na'am, suka ce eh, mun yadda da haka. Fa khataba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kutuba sai ya ce inna ha'ula'i al-laythiyina atawni yuriduna al-qawada, wa'annan mutanen Bani Layth sun zo wajena suna neman ramuwa. Fa'arattu alaihim kaza wa kaza, sai na ce zan ba su kaza da kaza. Araditun, kun yadda? Qalu la, suka ce ba mu yadda ba. Fahamma bihim almuhajiruna, sai muhajirai suka yi dira'a, suka yi fushi, suka zaburo musu. Manzon Allah ce zai ba ku, za ku ce ba ku yadda ba. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallama an yakufu, shi manzon Allah ce a'a, ku ƙyale su, kada ku yi musu komai.
Hakkinsu ne, suke da hakki, sai in sun yadda, in ba su yadda ba sai a yi kawai. Fakafu, sai suka ƙyale su. Thumma da'ahum, sa'an nan sai manzon Allah ya sake kiransu, fazadahum, ya ce an ƙara muku kaza da kaza, kun yadda? Faqala araditum, kun yadda? Qalu na'am, suka ce eh mun yadda. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku ya ce inni khatibun ala an-nas wa mukhbiruhum bi ridakum, ya ce zan tara mutane ne musu bayani ne musu khutba, in ba su labarin kun yarjejeniyar da aka yi kuka yadda. Qalu na'am, suka ce eh mun yadda haka. Fa khataba an-nabi sallallahu alaihi wasallam thumma qala araditum? Qalu na'am, suka ce eh mun yadda. Wannan yana nuna mana cewa wanda yake da haƙƙi fa shi ke da iko, shi ke da mulki, yake da iko a hannunsa. Duk yadda za ka yi sai dai ka rarrashe shi hakku ya samu yarjejeniya, don shari'a ake bi. In ya ce a'a ban yadda ba, ba za ka nuna masa fin ƙarfi ba. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane zan biya ku kaza, manzon Allah ce zan biya ku kaza, kun yadda? Suka ce a'a ba mu yadda ba. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yi fushi, ya ce to na ƙara muku kaza, ciniki ake yi, kun yadda? Suka ce eh mun yadda. Da sai manzo Allah ce to zan tara mutane ba su bayani yarjejeniyar da muka yi da yardan ku aka yi wannan, ba fin ƙarfi aka yi muku ba. Muhajirai da aka zo ana ba su labarin cewa manzo Allah ya ba su kan sun ce ai ba su yadda ba, suka yi ca a kansu za su yi musu duka. Manzo Allah ce a'a ku ƙyale su. Kaga hakurin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Da haka aka magance abin. To da sun ce ba za su yadda ba sai ramuwa, ba yadda za a yi. Manzo Allah ba zai nuna musu ƙarfi fin ƙarfi ba. Yadda da haka abin da haka aka tabbatar da shari'a. An fahimta? Ba a nuna mai haƙƙi, ba a nuna masa fin ƙarfi, haƙƙinsa ake ba shi a zauna lafiya. In aka nuna masa fin ƙarfi, to wanda ya fi ka ƙarfi shi ma yana nan yana jira.
Malam, wato hutuban nan da manzo Allah yake yana yi ne don mutane su shaida cewa ba kun ƙarfi aka yi musu ba.
Gashi nace inni khatibun nasa wa mukhbiru, zan ba su labari yadda kuka yi. Duk da shi ƙarshe ma da sun yadda da sai da ya ƙara musu. Sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah ya sai abin na wajen Jabir, me aka yi dai sai me na sai kaza, ka yadda da kaza, da aka zo ma Madina ya ce ga kuɗin ka kuma da je kada abin ka. Sallallahu alaihi wasallam.
Kallahu, mataki da kuma yana cewa ya samu ma'ana maslaha tsakanin al'umma a sanar da a yi shi a gidantar a shaida mutane su shaida kenan.
Eh, mutane sun shaida cewa kaza kaza ga yanda matsalar aka warware ta. Eh, ga wannan ya nuna ga yadda aka warware ta, kuma zai koya ma mutane yadda ake yi. Eh, qalabun haka mutum na da haƙƙi, ko kana gwamna, ko kana shugaban kasa, ko kana sarki, ko menene, filinsa ne ko gidansa ne ko wadan gidansu ne ko menene da menene, ba a nuna masa fin ƙarfi. Za a karɓe wannan wajen a canza maka, ka yadda, eh ya yadda, duga inda za a yi, sai an tabbatar masa da abin, sa'an nan a rusa wajen. Amma ba za a yi ai kasa ta gwamnati ce, a'a, kasa ta Allah ce, kasa ta gwamnati ce, gwamnati da ƙasar duk ta wace ce, ta Allah ce. Eh, haka manzo Allah ya faɗa mai ya bashar yahud, innal arda lillahi. Mun gane ko? Annabi Musa kuma ya faɗa wa mutanen sa ne, ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Ayoyi ne guda, wa'annan matsaloli ne guda biyu, duk wanda ya san sirrin da ke cike yana aiki da su, insha Allah ba zai sha wahala ba sosai. Ista'inu billahi wasbiru, wai mai kenan? Innal arda lillahi yurithuha man yasha. Kaji kai kace kasa ta Allah ce, ya ce a'a tabbas kasa ta Allah ce. Wanne ne fi daidai? Kasa ta Allah ce, yurithuha man yasha wal aqibatu lil muttaqin. Eh, haka manzon Allah, haka Allah madauki sarki, manzon Allah, inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba. Ai ba abin da za su yi mana, ba abin da za su yi same mu, saboda waliyallahu majibincin al'amari na mai taimako na shine Allah, waliyinka allazi yalika.
Ba za ka taɓa bar wani ya zama kusa da kai ba sai wanda ka amince da shi, sai wanda ke son ka, sai wanda ke da abin da baka da shi zai iya taimaka maka da shi. Yace inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba. To mas'alan bata tsaya kan waliyallahu allazi nazzala, sai ce wa huwa yatawalla salihin. Malamai suka ce in dai ka zama mutumin kirki kana yada sunnar Manzon Allah yadda ya kamata, wallahi duk abin da aka shirya an shirya a banza a wufi, Allah na tare da kai. Duk abin da aka yi sai an ƙyale ka, Allah na tare da kai. Amma wani ya mutu yau, gobe wani ya mutu, a'a, wannan kuma wani tsari ne daban da Allah ya halicci bayansa baki ɗaya, kowa ya kaddara masa ajalinsa. Wani yana cikin cikin mahaifiyarsa zai mutu, wani wata ɗaya, wani shekara 100, kowa lokacin sai kai zai mutu, ba shi da alaka da kana kaza ko baka kaza kana a'a. Sa'an nan kuma mutuwa ɗin nan yadda Allah ya halicci kowa ya sa masa ga lokacin da zai mutu, haka Allah ya kaddara mu kowa dalilin mutuwarsa. Wani yana cikin mahaifiyarsa zai mutu, wani fara zai sha ya mutu, wani harbe shi za a yi, wani wuka ce, wani jirgin sama, wani mota, wani menene. Duk abin da zai je ya dawo ya kasance dai in ka samu sa'an zuwa lahira kai ka ci nasara. Ba shi da cewa kana da sassauci ko baka da sassauci, ba shi da cewa wanda ya fi kowa sanyi da sassauci Allah bai kaddara masa za shi lahira lafiya ba. Haka manzo Allah ce azillahu wa bashirhu bil janna ala balwa tusibu. Sayyidina Usman mala'iku suna jin kunyarsa, amma manzo Allah ce Abubakar zaka shiga aljanna, dan aljanna ne, Umar dan aljanna ne, amma Usman dan aljanna ne, amma me akwai matsala gaba. Sai ce wallahu almusta'an. Wanda ke tsaye aka harbe shi ko aka sare shi mutuwa ya mutu, nashi ya zo da sauƙi da wanda ya san za a kashe shi. Kul manzo Allah ya faɗa. To kullum mai mutum zai ta tunani, kuma haka matsalar ta zo mishi, haka matsalar ta zo mishi. Da akwai wata hanyar da za a bi a kautar masa da wannan, manzo Allah zai ƙyale shi, manzo Allah zai, amma haka Allah ya kaddara dalilin zuwa samun shahadarsa kenan, shikenan. Tare da cewa yayi ayyukan alkhairi da manzo Allah ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yau, amma ga sababin sanadiyyar shahadarsa shine wannan abin. Shi yasa da suka zo suna yi, ya leko ya gansu ya ga suna yi, ya ce musu mun karanta hadisin wannan ko ya kowa da ran da za shi lahira, in ya ranar ta zo ba za ka iya kwana duniya ba sakan ɗaya ba. Kuma kowa da sababin da Allah ya kaddara za shi lahira, wani wuka, wani bindiga, wani hatsarin mota, wani jirgin sama, wani abinci zai ci kawai cikin shemur da ya faɗi ya mutu, wani kaza kaza, kowa da abin da zai kai shi lahira. Abba shi ne ya ce ta'addadat al-asbab wal maut wa idza lam tamut bis sayf mutta bi ghairi. Tanawwa'at al-asbab wal maut wahid. Mutuwa ƙwaya ɗaya ce, sababban ne suke da yawa. Abinda ake so shine a tafi a sa'a. In mutum aka zo aka kashe shi ya samu shahada, me ya rage, me ya rasa? Ya samu alkhairi ke. An fahimta? An fahimci wayannan ayoyi? Ista'inu billahi wasbiru. Innal arda lillahi yu al innal arda ayu ard, dukkan kasa, dukkan kasa halittan Allah ne. Yurithuha man yasha'u, yana gadar ma wanda ya ga dama. Shi yasa in kana da gidanku, kana da gadon gidanku, kana da menene gidanku, ka tashi ka tsaya gadan gadan yadda ba za, amma ka tsaya kana ji da kai, ai mu ne kaza, iyayenmu kaza, wa'ansu suka zo suka bi hanyar da za su samu, sai kuna kana kallo abubuwa za su yi tafta hannu, kuna kallo ba wai ba da son ku ba, saboda kun bar hanya dole, ba wai sai kuna so ba. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u wal aqibatu lil muttaqina. Eh, idza iftakharta bi aba'in lahum sharafu qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu وليس الفتى من يقول كان أبي إنما الفتى من يقول ها أنا ذا. Eh, isharat alamomi duk suna bayyana wannan, alamomi duk suna bayyana wannan. Yara suka zo su ce malam ai za mu buɗe Sunna TV, na ce a'a ba masu rigima, wannan kuka ce zai buɗe muku Sunna TV ɗin nan daga Togo yake, kuna faɗa yana buɗe muku, wayansu ma sun ce sai a buɗe musu. To mas'alar sai ta zo a kasa, ya kasa yin ayyukan ma. Pakistan ya ce a ba komai za a yi, aka je aka yi. Yanzu sunna sun kai tasha nawa?
Ga yara suna ta karatu, suna karantarwa. To wannan yana nuna ana challenge ku kenan. To kuma ku fito ku yi challenge ne ma, ku fito kuma ku yi ta karantarwa. Ga yara suna karatu, suna duk inda ka buɗe, wannan yana karanta Buhari, wannan yana karanta Riyadus Salihina, wannan yana karanta duk littafin sunna, wannan yana karanta komai duniya, kuma suna ji. To kai da kake cewa abu naka ne za a zo a ƙwace, ka fito kai ma ka nuna isarka, ka nuna ka isa, ko ka fito da abinka ka karantar a gani, ka san za ma dariya, ko ka zo ka kama gaskiyar ka karantar, ko ka zo kai ma ka ɗauki gaskiyar kana karantarwa, sai ka rusa kanka da sai ka gina kanka yanzu. To za ka kare martaban gidan, za ka kare martaban iyayenka, za ka kare martaban wanda sai ya zo ya tada kai ko ya kore ka. Amma ana nan yadda ake, wallahi sai an zo duk abin da kuke gani na ɗaukaka wajen, sai an zo, sai Allah ya zo ya ɗebe shi duk ya kai shi inda yake so. An fahimta? Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla, ba manzo Allah ya ce yatawalla salihina, ma'ana duk wanda ya zo yana bin sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana yada addinin manzon Allah, sunnar manzon Allah yadda manzon Allah yayi, wallahi tallahi yatawalla salihina, Allah zai kare shi, Allah zai zama mai taimakon shi, Allah zai zama tare da shi yadda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. قال ابن ماجه: سمعت محمد بن يحيى يقول: تفرد بهذا معمر لا أعلم رواه غيره. Yanda manzo Allah ya tafiyar da al'amarin kenan, ba nuna fin ƙarfi ba ne. In ka fi ƙarfi na kai, Allah ya fi ƙarfin ka, to yaushe za a zauna lafiya kenan? Ni ka wahal da ni ban huta ba, kai kuma zalunci kai, kai kuma Allah ya kama ka baka huta ba, to me kenan aka yi? To an fahimci wannan hadisin, babu aljarihi yaftadi bil qawl kenan ko maimakon ayi ramuwa sai aka biya. An fahimci hadisi yanda manzo Allah ya ko da suka zo me suka ce suna so ramuwa, manzo Allah ce to ku bar mu ba ku kaza, ku bar mu, manzo Allah sai da ya rarrashe su, sai da ce zai biya, zan biya ku kaza. A'a bai, saboda me? Saboda wanda ya je abin manzon Allah ne ya aike shi, wanda ya je wannan abin manzon Allah ne ya aike shi. An fahimta? Tunda manzon Allah ne ya aike shi, abin da ya je ɗauko manzon Allah zai biya su sallallahu alaihi wasallam. Babu diyatil janini, babin da ya zo na diyan ɗan tayi a cikin cikin mutum, ɗan jinjiri a cikin cikin mahaifiyarsa, ko mace tana da ciki sai wani ya zo yi sababin da ta barar da abin da ke cikin cikinta. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال: قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنين بغرة عبد أو أمة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukuncin cewa in aka kashe ɗan tayin da ke cikin cikin mace aka buge ta barar da shi, za a ba da gurratin abdin aw ama, za ka ba da bawa ko baiwa. Fa qala allazi qudiya alaihi, wanda manzon Allah ya zantar da hukuncin a kansa zai bayar din, sai ce: ana aqilu man la shariba wala akal, za mu ba da diyan wanda bai ci ba bai sha ba, wala saha wala stahalla, bai fito da rai ba, kuma a ce mu biya. Wa mithlu zalika yutallu, a irin wannan amma aka buge cikin mace ta barar da cikin ta, abin da ya fito mace ce, ai ba sai an biya wani abu ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kulu, ya ce: inna hadha la yaqulu bi qawli sha'ir, ai wannan ya kawo magana ne da tsari, in la aqala wala shariba wala kaza wala sa, mana ya kawo saja kenan. Fihi ghurratun abdun aw ama, sai manzo Allah ya tabbatar da sai an ba da wannan. An fahimta? Daga nan mun fara ɗauka, mun fara gane fahimtar sanin muhimmancin dan adam kenan. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع عن هشام بن عروة عن أبيه عن المسور بن مخرمة قال يتي: استشار عمر ابن الخطاب الناس في إملاس المرأة، يعني سقطها. سيدنا عمر yana khalifa ya tara mutane yana shawara, to mace ce take da ciki, aka yi dalilin da ta barar da abin da ke cikinta.
Fa qala al-Mughira ibn Shu'ba, sai Mughira an Shu'ba ya ce shahidtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qada fihi bi ghurra, ya ce na halarci inda manzon Allah ya zantar da hukuncin za a ba da ghurra abdin aw amatin. Fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce itini biman yashhadu ma'ak, ka kawo wanda zai shaida, zai ma shaida akan wannan abin da ka faɗa. Fa shahida ma'ahu Muhammad ibn Salama, sai Muhammad ibn Salama ya ce eh ni ma shaida ne akan haka. قال حدثنا أحمد بن سعيد الدارمي قال حدثنا أبو عاصم قال أخبرني ابن جريج قال حدثني عمرو بن دينار أنه سمع طاووسا عن ابن عباس عن عمر بن الخطاب أنه نشد الناس القضاء النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك. سيدنا عمر يتارى جماعة كبان بيان يند منزو الله يحكمci akan haka, yani fil janini, dangane da ɗan tayin da ke cikin mace aka bari ta barar da shi. Faqama Hamal ibn Malik ibn Malik ibn Nabiga faqala kuntu bayna imra'atayn li, shi wannan ba Allah ce ita shi ce na kasance tsakanin mata na guda biyu suna fada, ina tsakanin su. Fa darabat ihdahuma al-ukhra bi mistahi, sai ɗaya cikin su ta ɗauki sanda ta bugi ɗayan, faqatalatha, sai ta kashe ta, ta kashe abin da ke cikin cikinta, wa qatalat janinaha. Faqada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil janini bi qurratin abd, sai manzo Allah ce dan da aka kashe za a biya kaza, wa an tuqtala biha, sa'an nan kuma ita da ta kisan kan kuma za a kashe ta. Kaga kai ka samu aiki kenan, ta matarka ɗaya ta kashe ɗaya matarka, ita kuma za a kashe ta, to sai yaya kenan? Babul mirasi min ad-diya, wa ba za a ce ya rasa komai ba, da ya maganan biyu ya fada, kuka sani huɗu ne, in huɗu ne akwai sauran biyu a je kenan ku.
Iyayen za su biya ita wannan diyar ko shi mijin zai biya?
Eh?
Iyayen ne za su biya diyar ko kuma shi mijin zai biya diyar? Ma'ana goma da sati.
In shi zai biya diyan? A za mu karanta mu insha Allah. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة باب الميراث من الدية, babin da ya zo na diyan da aka biya suwa za su gada ko ya za a yi insha Allah. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب أن عمر كان يقول, سيدنا عمر شي yana ya kasance mas'alar da muka tattauna wancan sati kenan. Sayyidina Umar ya abin da shi yake gani shine tunda in an kashe mutum, ma'ana magadansa ta ɓangaren uba su za su biya, su ne akila, su za su kawo abin da za su biya din, rakuma 100, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza. Sai ce to in abin ya zama gado su kuma za a raba ma. Yace da shi abin da yake tsammani kenan. Anna Umar kana yaqulu addiyatu lil aqila wala tarithu al mar'atu min diyati zawjiha, mace ba za ta ci gadon diyan mijinta ba da aka kashe shi aka biya, al-aqila suka zo suka biya shay'an. Hatta kataba ilaihi ad-Dhahhak ibn Sufyana, shi wannan bawan Allah sahabi ya rubuta masa Sayyidina Umar ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama warasa imra'ata Ashyama ad-Dababi min diyati zawjiha. Ya rubuta min Sayyidina Umar ya riga ka rayuwa da manzon Allah, ya fi ka dadewa da manzon Allah, kuma shine khalifa na biyu. Amma duk da shi mas'ala ta shige masa duhu, aka ce nace na ji manzon Allah ce, ai na ga manzon Allah ce, sai bar ra'ayinsa. Ma'ana me suke nema, me manzon Allah ya faɗa, me yayi, me ya aikata. Hujja ake nema, hujja kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza qala ar-rasul fasaddiquhu fa innal qawla ma qala ar-rasul. قال حدثنا عبد ربي بن خالد النميري قال حدثنا الفضيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة عن إسحاق بن يحيى بن الوليد عن عبادة بن الصامت أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى لحمل بن مالك الهذلي اللحياني بميراثه من امرأته التي قتلتها امرأته الأخرى. وإنما ما تاغدا biyu nasa da suka yi tashin hankali, ɗaya ta kashe ɗaya, to mijin ya gaji a diyar da aka bayar din. Wannan akila ‘yan uwa, ma'ana dangin wajen ɓangaren uba suke biyan wannan.
Babu diyatil kafiri, babin da ya zo na diyan kafiri. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا حاتم ابن إسماعيل عن عبد الرحمن بن عياش عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى أن عقل أهل الكتابين نصف عقل المسلمين وهم اليهود والنصارى. Ma'ana in musulmi ya kashe ba Yahudi ko ba nasari kafiri zai biya diya, amma diyar rabin diyar musulmi zai biya. Babu alqatil la yarithu, babin da ya zo na wanda ya kashe wanda zai gaje shi ba zai ci gado ba. Mutum ya kashe ubansa ko uwarsa ko ɗansa ko wani wanda kake da gadon shi sai ka kashe shi, to aka ce alqatilu la yarithu. Abinda suka faɗa kenan, to za mu gani haka abin yake. قال حدثنا محمد بن رمح المصري قال أنبأنا الليث بن سعد عن إسحاق بن أبي فروة عن ابن شهاب عن حميد عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال القاتل لا يرث. Wanda ya kashe wanda zai gada ba zai gaje shi ba. Shi kenan sai na Umar ai mun ga wancan matsalar, shi yana ganin diya ga inda za ta hukuncinsa kenan da yake ana ce mishi ga yanda manzo Allah yayi, sai janye da duk abin da yake fada din ne ya ɗauki abin da manzo Allah yayi. Qala haddathana Abu Kuraib wa Abdullah ibn Sa'id al-Kindi qala haddathana Abu Khalid al-Ahmar an Yahya bin Sa'id an Amr bin Shu'aib anna Aba Qatada rajulun min bani Mudlij قتل ابنه فأخذ منه عمر 100 من الإبل. Aba Qatada shi ya kashe ɗansa. To kaga ya kashe ɗansa, yana gadon ɗan kuma uba baya gadon ɗansa, yana gado. To ga shi ya kashe ɗansa. Sai Umar ya ce mai fa akhadha minhu Umar mi'atan min al-ibil. Shi Sayyidina Umar ya kwaci, ya karɓi rakuma guda 100 a wajensa, za a biya diyan ɗansa da ya kashe. 30 hiqqa wa 30 jaza'a wa 40 khalifa. Fa qala aina akhul maqtuli? Da Sayyidina Umar ya tara ne ce ina kanin wanda aka kashe ko nasa, ina dan uwansa yake? Samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu laysa liqatilin mirath. Naji manzo Allah yana faɗa cewa wanda ya kashe wanda zai gada ba zai gaje shi ba. Wannan uba ne ya kashe ɗansa, sai aka karɓi diyya daga uban rakuma 100. To in za a raba ma magada ne, uban shi ma yana gado. Sai aka ce ina dan uwan wanda aka kashe din, kaninsa ko wansa, sai ya bashi. Kai uba baka da gado saboda kai ka kashe shi. Alqatilu la yarith.
Kuma ba makami ya ɗauka ya kashe shi ba, kamar baƙin ciki ne ya sa
Wayan ba makami ya ɗauka ya kashe shi ba, ya aka ya kashe shi kenan? Addu'a ya masa, sihiri ya masa?
Wani abu ya masa bakinsa ya hau ko wani abu haka, sai ya samu masu sai ya mutu.
Eh. Sai a ce shi ya kashe shi. Wai wani bata mishi yayi sai samu hawan jini, sai zuciya ta tsinke sai ya mutu. To sai a je wajen alkali kenan, sai a je kotu kenan, likitoci su zo su ba da bayani, shaidu su ba da bayani har a tabbatar. Eh.
Wanda ko kai baki ya ce bai kashe ya ce ya
A zancen baki fa sai in kai ma, amma duk abin da ake yi Allah yake karɓa fa, yayi sakayya. In ba da haƙƙi ba ne ba bakin yayi masa bakuna ma ba abin da zai ba baki ɗaya ba. An fahimta?
Masu zuba shinkafa sai ran nan ba a sani ba, a rasa ya aka yi mutum ya mutu. Shi kuma ya ki faɗa cewa shi ya kashe shi.
A to ya za a yi ba a san wanda ya mutu ba, ya za a yi?
A'a, ba a san wanda da ya kashe shi.
Eh, wanda ya kisan ku? Eh, to ya za a yi?
Shi dai da ya kisan dai shi ya san shi ya yi, kuma ya san shi zai gaje shi.
Eh, a in ba a san shi ya kisa ba zai gaje shi mana, ko ba zai gaje shi ba? Zai gaje shi. In an san shi ya kashe ba za a ba shi ba ai. Eh.
Ba a sani ba ya ci ta balbal ɗin shi kuma da
A ya ci haramun dai, ya ci haramun ke. Babin da ya zo na aqlul mar'ati ala asabatiha. In aka kashe mace, uku in ita ta kisa, Ko aka kashe danginta na wajen uba, su za su biya wannan bashi. Wa mirasu hali waladiha, amma in za a raba gadonta kuma fa sai a bawa ‘ya'yanta. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أنبأنا يزيد بن هارون قال أنبأنا محمد بن راشد عن سليمان بن موسى عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال يتي قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يعقل المرأة عصبتها. منذ الله يا زنتر da hukuncin cewa asaba ma'ana dangin mace na wajen uba su za su biya wannan. Man kanu wala yarithu minha shay'a, ba za su gaji wani abu ba a ciki illa ma fadala an warathatiha, sai dai in an raba ma magadanta wani abu ya ragu to shine su ma sai a tuntubi a nemo su. Wa in qutilat fa aqluha baina warasatiha, in aka kashe ta aql sai abin da aka biya din sai a raba ma ƴaƴanta. In fa aqluha baina warasatiha fahum yaqtuluna qatilaha, to shi su za in an kashe ta ne magadanta suke da haƙƙi su nemi jinin. An fahimta? Waɗannan matsaloli ana tafiya da su ne ɗaya bayan ɗaya. Amma in saboda muna karantawa ne, in matsalar ta faru Allah ya kiyaye, ba kai zaka ɗauki doka a hannunka ba, sai a koma wajen alkali. Alkalai suna da tsarin da suke bi su tabbatar da yadda abu yake. Misali, in aka kashe mutum, hakoki nawa ke cikin wannan matsala? Akwai hakkin Allah, akwai hakkin waliyil maqtul, ɗan uwan wanda aka kashe, akwai hakkin shi wanda aka kashe. Hakkoki guda uku kenan. Eh, hakkin Allah madaukakin sarki shine hukuman kenan, ba shari'a ba. Hakkin Allah madaukakin sarki da hakkin waliyan wanda aka kashe din masu neman jini, da hakkin shi wanda aka kashe. An fahimta? Hakkin Allah madaukakin sarki, in ya je sallama kanshi ya ce na yi kisan kai, aka kawo shi aka yi masa kaza kaza ya tuba, ko aka tsayar mishi da haddi, shikenan sai Allah ya gafarta masa. In sun je lahira kuma hakkin wanda aka kashe sai Allah ya sasanta tsakanin wanda ya kisan da wanda aka kashe, sai Allah ya biya wanda aka kashe din. Amma waliyan ko su karɓi diya ko su yafi. Wayannan duk ba a tattaunawa, ana karanta hadisi ne ana fassarawa, saboda in matsala ta tashi ba za ka ɗauki doka a hannunka ba, sai a kai wajen hukuma. Hukuma tana da alkalai, alkalai duk rayuwarsu karanta waɗannan matsaloli suke yi. Kisa sai wanda ya kisan kan ma shi kenan sai a je a kashe shi. Akwai sharuɗai. Wani ne ya kashe wani, wanda ya kisan kai yaro ne ƙarami bai balaga ba, mahaukaci, ko da mutum ya kisa shi a je a kashe shi, yaro ne ƙarami bai balaga ba, mahaukaci ne, kaza kaza ne, kaza kaza, duk sai an bincika. Wanda aka kashe daidai yake da wanda ya kashe shi a cikin addini da yanci. Wannan musulmi ne, wannan kafiri ne, wannan ɗa ne, wannan bawa ne, sai a je a kashe shi? A'a, suna da ka'idojin da suke bi, sa'an nan a tabbatar da hukunci kan wanda za a tabbatar masa da hukunci. Saboda sabanin addini, wannan musulmi ne, wannan kafiri ne, wannan ɗa ne, wannan kuma bawa ne. Iya abin da ake tsayawa kenan. Amma wannan kyakkyawa ce, wannan mummuna ce, wannan babba ne, wannan ƙarami ne, wannan tsoho ne, wannan samari ne, wannan mai kuɗi ne, wannan talaka ne, wannan duk ba su da alaka da cikin annafsa bin nafs. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا المعلى ابن أسد قال حدثنا عبد الواحد ابن زياد قال حدثنا مجالد عن الشعبي عن جابر قال جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم الدية على عاقلة القاتلة. Yanzu Allah ya sa diya, ya ɗora diya ne akan waɗanda za su biya diyan wanda ta yi kisa ɗin. Faƙalat aqilatul maqtula, sai waɗanda suke aqilan wadda aka kashe ɗin suka ce ya Rasulullah mirasu halana, suka ce to ai mu za mu gaje ta. Qala la, mirasu hali zawjiha wa waladiha. Ce a gadon ta za ba mijinta ne da ƴaƴanta. Ko da yake ku za a ɗora ma nauyin in ta kama, amma magadansa su za su gaje ta. Shari'a kenan.
Ka bi shari'a ka samu zama lafiya, ka shiga da hankalinka ka kasa fahimta, to ka halaka ke. Babu alqisasu fi sinni, babin da ya zo na kisashi a cikin in an karya ma mutum hakori aka fitar masa da hakorinsa. Hakoran ai sun karkasu kashi nawa ne a bakin mutum ko? Akwai waɗannan na kyau, ko ɗaya fita sai ka je kasa, amma na ciki in uku za su fita ba tun da kana iya cin tuwo ba ruwanka da su, ba haka ba ne ba wannan tiramin. Amma waɗannan na gaba ko ɗaya fita in baka je ka saka ba sai me? To za mu gani akwai bambanci tsakaninsu a wajen diya. قال حدثنا محمد بن المثنى أبو موسى قال حدثنا خالد بن الحارث وابن أبي عدي عن حميد عن أنس قال كسرت الربيع عمة أنس ثنية جارية. أمن أنس ‘yar uwan mahaifin Anas ita ta karya hakorin wata baiwa. Fatalabu al'afwa, sai suka ce a yafe musu, fa'abau, sai masu haƙƙi suka ce a'a ba za mu yafe ba, ita ma ‘yar uwan uban Anas ɗin sai an karya mata hakorinta. Fa'aradu alaihim al'arsha, sai suka ce to za mu biya haƙƙin da ake biya in an karya hakorin mutum. Fa'abau, sai suka ce ba ma yadda ta karya hakori haka za a karya hakorinta. Fa'ata wani nabiya sallallahu alaihi wasallama fa'amara bil qisas. Sai aka zo wanzu Allah abu ya ki yadda gashi nan ta je ta cire mata hakori, an ce za a biya, sun kiya, sun ce sai dai ita ma a cire nata. Fa qala Anas ibn an-Nadri, sai manzo Allah ce to sai dai ayi kisasi kenan, ya za a yi? Sai wani bawan Allah sunan shi Anas ibn an-Nadri sai ce ya Rasulullah, tuksaru thaniyatu rubai, ya manzo Allah yanzu a karya hakorin rubai don ta karya hakorin? Wallazi ba'athaka bil haqqi la tuksar, na rantsa da sarkin da ya aiko ka da gaskiya ba za a karya mata hakorinta ba. Ba yana kin shari'an ba ne, ba yana yin manzo Allah raddi ba ne, ya ce ba za a. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce ya Anas, kitabullahi alqisas, abin da littafin Allah fara kisashi za a yi, ba ka da yadda za ka yi. Qala ya ce faradiyal qaumu fa'afau, sai mutane masu hakin suka ce mun yadda mun yafi. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarrahu. Lallai akwai cikin bayin Allah wanda in yi ma Allah magiya Allah zai cika masa. Ma'ana da zai ce wallahi ba za ka riya hakorinta ba, ba wai yana raddi ba ne, gane ke wallahi ba za ka, duk yanda za mu yi, duk yanda za a yi a samu sulhu za a yi. Sai suka ce to sun yadda sun ma yafi. Sai manzo Allah ce lallai tabbas cikin bayin Allah akwai wanda in yi magiya Allah na cika masa rantsuwansa. La khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Babu diyatil asnani, babin da ya zo diyan hakora. Wannan hadisin farko ya tabbatar da an kare hakoran mutum kisasi ne, ko kuwa in an yadda to shikenan. To wannan ce diyatul asnan, diyan hakora. قال حدثنا العباس بن عبد العظيم العنبري قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثني شعبة عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي الأسنان سواء الثنية والضرس سواء. Manzo Allah ce hakora duk darajar su ɗaya ne, turamin da na gaban hakoran kyau duk darajar su ɗaya ne, duk darajar su ɗaya ce. As-saniyatu wad-darsu sawa'un, duk ɗaya ne, wanda aka karya abin da za a biya wannan shi za a biya wancan. قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم البالسي قال حدثنا علي بن الحسن بن شقيق قال حدثنا أبو حمزة المروزي قال حدثنا يزيد النحوي عن عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قضى في السن خمسا من الإبل. إنك كريا حقور متسيك كاوراكما غدا بيار شو ذاك بيا. Ma'ana haƙora duk darajarsu ɗaya ce wajen biyan diya. To ya sauran mutane su kuma haƙoran wace ce tafi daraja wajen cin abinci? Turamin sun fi ko wajen kuma kyaufa na gaban su suka fi. To amma wajen haƙƙin shari'a duk darajarsu ɗaya. Babu diyatil asabi'i, babin da ya zo na diyan yatsu.
Yatsun ɗan adam kenan ko? قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع وحول السند قال وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد ومحمد بن جعفر وابن أبي عدي قالوا حدثنا شعبة عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، إيش منظر الله صلى الله عليه وسلم يأتي: هذه وهذه سواء، يعني الخنصر والبنصر والإبهام. Manzo Allah ce da wannan da wannan da wannan duk ɗaya ne, babban yatsa da mai bin ƙarami da ƙarami yatsa duk ɗaya ne darajarsu. In aka taba ɗaya abin da za a biya, za mu gani nawa za a biya. قال حدثنا جميل بن الحسن العتكي قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد عن مطر عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم ياتي: الأصابع سواء كلهن، ياتsu hannu yatsu duk darajarsu ɗaya ne. Fihinna ashru ashrun min al-ibil, duk yatsa ɗayan aka tsinka maka, aka guntule maka, aka yanke maka, za a ba da rakumi 10. Ya aiki ya fi haƙori kenan ko? Eh? Eh. To me yasa shari'a yadda ta faɗa kenan? Da yatsu da haƙora wanne ne yafi muhimmanci? Eh? Saboda haƙoran an cire sai ka je ka saka ko? Yatsu kuma fa an yanke su fa sun tafi ke. Eh? قال حدثنا رجاء بن المرجع السمرقندي قال حدثنا النضر بن شميل قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن غالب التمار عن حميد بن هلال عن مسروق ابن أوس عن أبي موسى الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الأصابع سواء. Babban yatsa da mai binta da mai binta da mai da har zuwa ƙarshe duk darajar su ɗaya, duk wanda aka yanke aka sake maka za a ba da rakuma guda 10. Eh? A wannan matsala bambanci cikin kuskure da ganganci shine a tsananta wajen ganganci. Eh, amma shi kenan ya yanke masa hannu kuskure ya bar shi tafi. Eh? Wannan haƙƙi ne na ɗan adam. Wayannan matsalolin hakkoki ne tsakaninka da Allah. Amma haƙƙin ɗan adam sai an biya shi. To kowa ya je ya barna sai ce shi ma kuskure ya yi. Ba haka waye zai ce da gangan yayi? Babu almudiha, yanzu an gama da hakori da yatsu, an zo miki jin ciwo, a jimma mutum ciwo, shi ma an karkasa shi. Akwai rotsin da za a yi ma mutum bai kai cikin ƙwaƙwalwa ba, akwai jin ciwon da za a yi ba sai naman aka dan kwaye kadan, akwai in naman ya kwaye har aka ga kashi, kowanne da abin da za a bi da yadda za a yi. Babul mudiha, babin al-mudiha, mikin da za a yi ma mutum har ƙashinsa ya bullo. قال حدثنا جميل ابن الحسن قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن مطر عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في المواضح خمس خمس من الإبل. Duk mikin da za a jimma mutum a cikin jikin shi naman ya kwaye har a ga kashi, to za ka ba da rakumi guda 5. An fahimta? Babu man adda rajulan fanaza yadahu fanadara sanayahu. Babin da ya zo na mutum kuna fada ko kuna sai ya tsince shiga bakinka sai ka ciza, e garan cire sai cire maka hakorinka. Da ya ji zafi, da ya fisgo hannunsa sai ya cire hakorinka, shi ya tsanta fito da hakorinka. Ya ka cije shi, shi ma ya cire ma hakori, ya za a yi?
قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الرحيم بن سليمان عن محمد بن إسحاق عن عطاء عن صفوان بن عبد الله عن عميه يعلى وسلمة ابني أمية قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. Je mun fita tare da manzo Allah a cikin yaƙin Tabuk. Wa ma'ana sahibul lana, muna tare da wani abokinmu, wani mutuminmu. Faqtatala huwa wa rajulun akhar wa nahnu bit tariq. Sai saɓani ya shiga tsakanin su da wani suna fada akan hanya. Fa qala fa'adda ar-rajulu yada sahibihi, sai mutumin ya ciza hannun abokin fadar nasa. Fajazaba sahibuhu yadahu min fihi, da ya ji zafi sai janye yatsar, da yatsar za ta fito sai ta fito da haƙuri. Fataraha saniyatahu, sai cire hakorin kyan nan sai fito. Fata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaltamisu aqla saniyatihi, sai zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce gashi ya cire min haƙori na, ina son a bani diya. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya'midu ahadukum ila akhihi fay'adduhu ka idad al-fahl. Ɗayan ku ya je ya ciza hannun ɗansa abokinsa, sai ka ce cizon amawalin rakumi ko bujimin sa ko karon raku, haka kawai ka ciza hannunsa. Thumma ya'ti yaltamisu al-aqla, sa'an nan bayan ya je fidda hannunsa ya cire ma haƙuri, ka zo ka ce a baka diya. La aqla laka, ba za a baka diya ba. Qala fa abtalaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah ce ba ka da haƙƙin a baka diya. To mutum ya ji zafin cizo sai ya bar hannun shi bakin ka.
Wannan a ɓangaren yara ma wani abin ya faru haka za a yi.
Alkali zai faɗi yadda za a yi. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن عمران بن حصين أن رجلا عض رجلا على ذراعيه, ya ce wani ya ciji wani, fanaza yadahu fa waqa'at thaniyatahu, garin ya cire hannunsa ya fisge hannunsa sai hakorin shi ya fita, shi wanda ya ciza sai hakorin sa ya fita. Farufiya ila Nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai aka kai kara aka je da magana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa abtalaha, sai manzon Allah ce baka da diya. Wa qala yaqdamu ahadukum kama yaqdamu al-fahal, ɗayan ku ya ciza hannun ɗan uwansa kamar yadda amalin rakumi ko bujimin sa ko karin rakumi zai ciji wani, zai ciji wani abin, haka kawai sai ka ciji hannunsa, to baka da komai, ba za a biya ka komai ba. To an gama da wannan ko? Babun la yuqtalu muslimun bi kafirin, babin da ya zo ba za a kashe musulmi kisashi ba don ya kashe kafir. قال حدثنا علقمة بن عمرو الدارمي قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن مطرف عن الشعبي عن أبي جحيفة قال: قلت لعلي بن أبي طالب، نافدا سيدنا علي بن أبي طالب نتي: هل عندكم شيء من العلم ليس عند الناس؟ Kai Sayyidina Ali, kuna da wani abu da ilimi, wani ilimi da manzo Allah yake bance ku da su, ya shi bai ba sauran mutane ba? Ya kira ku kai Sayyidina Ali na Fatima, ya wane ne da wane ne ya babba ku, bai ba kowa ba? Qala la, ya ce a a, ba za a taba yin haka ba. Ai manzo Allah kowa ɗaya ne a wajen shi, kowa ɗaya ne a wajen shi. Wallahi ma indana illa ma inda nas, wallahi ma indana illa ma inda nas. Ba wani abin da manzo Allah yake bance mu da shi, abin da yake ba mu shi yake ba kowa, abin da yake ba kowa shi yake ba mu. Illa an yarzuqa Allahu rajulan fahaman fil Qur'an, sai dai Allah ya azurta bawa da fahimta a cikin Alqur'ani, Allah ya kara ma fahimta a cikin Alqur'ani. Aw ma fi hadhihi sahifa, ko wannan abin da ke cikin wannan takaddun. Fiha addiyatu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya shimfida tsarin diyya a cikin wannan littafin. Wa alla yuqtala muslimun bi kafirin, da wannan kalmar wa alla yuqtala muslimun bi kafirin, ba za a kashe musulmi ba don ya kashe kafiri ba ko? Wannan fadarsa a Najeriya wani abu ne, amma inda ake ilimi daidan sa kenan.
Saboda sharaɗin kisasi su zama darajar su ɗaya ne a cikin addini, musulmi musulmi, kafiri kafiri, amma bawa da bawa da bawa da bawa, ɗa da ɗa, amma ɗa da bawa ko musulmi da kafiri a'a. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا حاتم بن إسماعيل قال حدثنا عبد الرحمن بن عياش عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقتل مسلم بكافر. قال حدثنا محمد بن عبد الأعلى الصنعاني قال حدثنا معتمر بن سليمان عن أبيه عن حنش عن عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقتل مؤمن بكافر ولا ذو أحد في أحده. Haka musulmi ma'ana kafirin amana shi ma dan musulmi ya kashe ba za a kashe musulmi da shi ba. Wata riwaya wai suka ce ta inganta, suka ce bata inganta ba. Wani musulmi ya kashe kafirin amana, manzo Allah ce a kawo shi a kashe shi, ni ne na fi kowa cancanta na cika alkawari. Amma wannan me suka ce bai inganta ba. To shi kenan ku lokacin ya cika. Eh? اللهم اهدنا فيمن هديت, وعافنا فيمن عافيت, وتولنا فيمن توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا واصرف عنا شر ما قضيت, فإنك تقضي ولا يقضى عليك, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت, تباركت ربنا وتعاليت, وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم. بسم الله الرحمن.
Wani mamaki da bai zauna ba.
To.